Fa babbar magana. Mai sauraro, a yanzu haka dai wata fitacciyar sabuwar waƙa da Naziru ya saki akan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a yanzu haka tana nema ta jawo cece-kuce da hargitsi, inda ta fara trending a social media, ma'ana Sarkin Jakan ƙasar Hausa, inda yanzu haka tabbas sunan Dauda Kahutu Rarara ya soma ɓaci, tun da dama can a ɓace yake ga al'ummar ƙasar Najeriya da dama, inda suna ganin cewa shine wanda yake da dama da zai iya samun Bola Ahmed Tinubu dangane da fahimtar da shi abin da ƙasar Najeriya take ciki da abin da 'yan arewa suke samu, ma'ana matsalar rashin tsaro da ake samu, inda ake kashe mata da maza a aikata ba daidai da su ba, amma ya gani ya yi shiru kuma ya take gaskiya. Hakan ne yasa Naziru Sarkin Waƙa ya yi wannan waƙa mai taken Sarkin Jakan ƙasar Hausa bayan rikicin da ya kasance a tsakaninsu shi da fitaccen mawaƙin nan wato Davido, inda hargitsi ya kasance a tsakaninsu. Wasu suna ganin cewa bai kamata Davido ya biyo wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ba, inda har Dauda Kahutu Rarara ya kada baki ya ce shi in dai takamarsa cewa Ronaldo ya yi following ɗinsa, to shi ma takamarsa Ahmad Musa ya yi following ɗinsa. To fa ka ji wani zance, inda shi kuma Davido ɗin ya kada baki ya dawo da Dauda Kahutu Rarara martani, inda yake cewa da a ce yana da ilimi to zai biye masa su yi wannan cece kuce da shi, to amma kasance cewar ba shi da ilimi ko kaɗan, to ba zai tsaya ya biye masa su dinga cece kuce ba. Wannan maganar ta yi wa Dauda Kahutu Rarara ɓacin rai sosai da sosai, inda Dauda Kahutu Rarara ya mai da reply mai ma'ana da sakarai, inda yanzu haka alƙali Sheikh Salihu Zaria shi ma ya fusata ban matuƙa, inda ya fito yana gaya wa mawaƙi Dauda Kahutu Rarara baƙaƙen maganganu, inda yanzu haka idan kun gyara zama kun biyo ma ƙarshen wannan bidiyo za ku ji abin da alƙali Salihu Zariyan ya faɗa. Amma kafin nan, muna roƙon ku, idan har wannan shine farkon fara zuwan ku wannan tasha mai albarka, muna roƙon ku da ku dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ku dinga samun bidiyoyin mu waɗanda za mu dinga kawo muku a koda yaushe. A yanzu haka dai ka cikakken bidiyon nan.
Shirkan da sarara suke yi, za ka ci ubanka, za ka ci ubanka rara, za ka ci ubanka. Bari su gama, dole da mu za ka zauna, kuma ba ka da waɗanda za su gaya maka gaskiya. Ai garbi ne kai rara, garbi ne kai ga sabo daga Rabbul Izzati wal Jabarut. Allah ce ne da nasu daga cikin mutane man yattakhidhu min dunillahi andada, akwai da suke rukun su Tinubu a matsayin kishiyoyin Allah, saboda haka kowa tafsirin da zai gane. Yuhibbunahum ka hubbillah. Wallahi yanda yake son Tinubun nan, yanda yake son Allah, haka yake son Tinubu. Kuma waye bai san ka ba? Waye bai san ka ba? Da su ga rubutun sa, wai yanzu malamai sun daina karatun Allah, sun koma da karatun na followers. Useless and hopeless, completely useless and hopeless. Mu za ka kalla ka ce mana muna karatun na followers. Billahi lazi, tun kafin a san ka ni aka sani, tun kan a san ka ni aka sani. Wannan kujerar da kuke gani, billahi la ilaha illa, 1995, shekara nawa ce na zuwa yau? 30 ne ko? Wallahi ina wa'azi. Ka je ka tafi historical biography, ga shi Yusuf Sandar da cikin garinsa. Sai ne mai da Buhari annabi lokacin Buhari na rayu. Da mulki ya kubuce hannun Buhari, wacce magana ce bai gaya masa ba? Ƙarya kake yi, Tinubu ya sauka ka zo ka ce za ka gaya mana illa Tinubu, sai na faffasa ma baki. Ba wani wanda zai mana iskanci a yau zuba masa ido. Wallahi in muka karanta ma nafsi ba kai aiki da shi ba, za mu aiko maka da namshi. Uwarka aka sace ne, muka dinga roƙon Allah, sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka dawo da ita. Me kike nema wanda Allah bai baka ba? Kuɗin nan ka samu, ɗaukakar nan Allah ya ɗaukaka ka, waƙan nan ka iya tun ana ji har an daina sauraron ka. Ka yi haƙuri mana haka, ka yi haƙuri mana haka. Ba ka ƙetare arzikinka, ba ka kasa isa da ɓanka inda sauran rayuwarka sai ya sa cuta jikinka, ba ka yayi gari da lafiya. Wannan da kake mawaƙan yan siyasa ne. Allah ya sanya mana lafiya a Kogi State. Ba a yi ɗan takarar gwamnati da ya ci zaɓe mutu ba? Wane ne? Prince Audu ko Abubakar Audu ko? A Kogi an yi zaɓe, an sake baki da leɓe, rantsuwa za a yi a keɓe, rayuwa ta yi an ka tuɓe, kuma ya tafi ba da jiniya ba. Yana da rashin daga cewa ya ci zaɓe mutu. To ka zo ka gama kamfen ɗin ma, kila ma kafin ka saboda za ka mutu. Ka sai da mutanenka, ka sai da addininka, ka sai da yankinka. Ko ya kan naka ya mutu, abin da ya wurin Allah, Allah.
Ma ya sa Allah ya sa, Allah ya sa ko kan da shi duka mutu, Allah ya sa. Sai ne shirkul mahabba, shirka ta soyayya ta wuce gona da iri. In ka yadda kasan da ɗore ne samun da wanda suke raka ka su daina raka ka mana. Tuko mota da kai sai direba ka tafi Kaduna. Billahi na da ake gwamna ko haka ake masa. Amma ba ka da kishin yankinka, ba ka da kishin al'ummarka, ba ka da kishin addininka. Wanda ba addinin mu ne ba da bilo din ne, wallahi da lahira da shi ne bai da alaƙa ci dan san shi ba sai tun da irin wannan abu ya bi ka kishi. Kuma da kai ne yake duni min al ne innahu din shi ne ya tashi isa mai da sako ba haushe ya nemo. Kaga da kana da hankali kai ba ka nemo bature, tun da rigima ne kai ba ka jin yare na riban jin naka wani ba turanci shi kuma wancan ba Hausa,